Wannan ɗalibin banza ne, bai koyi komai ba, ba abin da ya iya, ba abin da ya koya.
Na riƙe bindigar na ki saki.
Waka ta Allah ne ya mun baiwar. Baiwar Allah ne ya bani.
Ina jin ciwon rabuwan nan na ƙungiyar Izala. Wallahi wannan sai in na mutu.
Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu. Shekarar 2023 ta ƙare, sannan kuma shekarar 2024 ta shigo.
Ga yadda shekarar 2023 ta kasance wa kafa yada labarai ta DW Hausa.
DW Hausa ta buɗe shekarar da mabiya wato followers ƙasa da 300,000, amma ta kammala shekarar da mabiya sama da 700,000.
Amma fa wannan duk gudunmawa ce daga gare ku.
Kuma muna godiya da kuka karɓi tsarin aikinmu da hannu bibbiyu.
Ba fa followers sama da 700,000 kawai muke isa gare su ba a cikin watanni 12 da suka gabata.
DW Hausa na kaiwa ga kusan mutane miliyan 10 a kowane wata da suke samun labaranmu ta shafukanmu na Facebook guda biyu na DW Hausa da Dutsen Kura Media Consult, da ma shafinmu na DW Hausa da ke Instagram da TikTok, har ma da tasharmu ta YouTube DW Hausa. Tattaunawarmu da fitaccen malamin addinin Islama Sheikh Aminu Daurawa a ƙasa mai tsarki, da tattaunawar da muka yi da Dauda Kahutu Rarara da Naziru Sarkin Waƙa, da kuma tattaunawar da muka yi da Manjo Hamza Al-Mustapha da Gudaji Kazaure na cikin hirarrakin da kuka fi kallo.
Na riƙe bindigar na ki saki.
Magana ce da ya wullo ta, tunda ya wullo mawaƙa duka ni na tare.
Ba akwai mutane 'yan tsiraru wanda yake su ba kai suka taba abin mai a Najeriya ba, su ma suna da nasu rijiyoyin man.
Wannan abun baya min daɗi wallahi. Ina jin ciwon rabuwan nan na ƙungiyar Izala. Wallahi wannan sai in na mutu ba zan manta da wannan rabuwar ba.
Ko na faɗa mai bai fahimce ni ba, saboda tunda an riga da an sha bamban a jinsi, akwai abin da watakila ba zai iya fahimtar zurfin abin da ake ciki ba.
Waka ta Allah ne ya mun baiwar. Baiwar Allah ne ya bani, nasibin Allah ne ya bani, ba wani ko da wani ko ba wani in Allah ya kawo.
Ta ɓangaren siyasa kuma mun tattauna da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai ma keɓantacce hira da DW Hausa ta yi da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
To wace irin murna aka yi? Allah ya ce ka gode mun, sai a hana mu mu gode wa Allah.
A nan Nijar ma DW Hausa na sahun kafafen yaɗa labarai gaba-gaba da mutane ke sha'awar bibiyarsu. Sannan muna cikin na farko da muka fara da labaran yadda aka samu sauyin gwamnatin farar hula zuwa ta sojoji.
Yadda sojojin suka sanar da kifar da gwamnatin shugaba Bazoum kenan a cikin jawabin da suka yi wa 'yan ƙasar a ranar Laraba da daddare.
To a shekarar 2024 ma muna ɗauke da firarraki da kamar yadda aka saba za su amsa tambayoyi da ke zukatanku ga 'yan siyasa da shugabanni da sauran fitattun mutane a ƙasar Hausa.
Domin cimma wannan buri, muna gabatar muku da sabon shirinmu mai suna Siyasar Zamani da zai riƙa tattaunawa da 'yan siyasa masu ra'ayin siyasa da kuma bayyana siyasa tsantsa.
Bayan haka mun muku tanadin shirin Sirrin Rayuwa da zai riƙa tattaunawa da matasa da kuma tsofaffi. Shirin zai riƙa zakulo abubuwan da za ku riƙa ɗaukar darasi a cikinsa.
Kada a manta, tashar DW Hausa Islamic TV tasha ce ta musamman da muka ware domin kawo muku shirye-shirye na addinin Musulunci. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da muke ɗauke da su a cikin shekarar 2024 da yardar Allah.